Ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Idan kana tsammani cewa za ka samu wani lokaci a rayuwarka inda ba za ka taɓa jin tsoro ba, kana yin kuskure na ban tausayi ne. Za ka ji tsoro a lokuta daban-daban a rayuwarka har sai lokacin da baka cikin jikin nan na ɗan adam, saboda wancan shine makami na farko na shaiɗan wanda yake amfani da shi akan mutanen Allah ya hana su kaiwa ga inda ya nufe su su isa. Muna zama a cikin wasu lokuta masu wuya. Kuma na tambayi wani abokina yau na ce, ya kake tsammani yake da muni a Saduma da Gomorata? Na tabbata yana da tsananin muni, amma ba ni da tabbaci sosai cewa ba mu kai daidai da su a can ba. Amin. Kuma littafi mai tsarki ce sa'an da Yesu zai dawo zai zama kamar kwanaki na zamanin Saduma da Gomorata. Don haka, ba za mu zama masu wayo ba idan ba mu yi rayuwa kamar Yesu zai dawo ko yaushe ba. Amin. Don haka, a Luka 21 a 26 littafi mai tsarki ya koyar cewa waɗancan kwanakin da muke rayuwa a ciki, cewa mutane za su riƙa suma ko lalacewa da tsoro, amma ina so in fara daga aya 21, aya 9, kuma za mu yi karatu har zuwa aya 13, Luka 21 aya 9 zuwa 13. Sa'an da kun ji labarin yaƙi da hargowa kuma tashin hankali, hargitsi, rikicewa, kada ku firgita da ranzana. A wani fasara, kada ku ji tsoro. Gama duka waɗannan al'amura dole za su faru tukunna, amma matuka ba nan da nan za ta zo ba. Sa'an nan ya ce masu al'umma za ta tasar wa al'umma, mulki kuma za ta tasar ma mulki. Za a yi manya-manyan raye-rayen girgizan ƙasa a duniya wurare daban-daban, kuma yunwa da alloba, mugayen cututtuka masu yaɗuwa, masu kisa da ɓarna da alama akwai. Akwai wani wanda yana ganewa? Wayyo ne. An rubuta wannan shekaru 2000 da suka wuce. Kuma za a ga al'amura masu ban tsoro da alamu masu girma daga sama, aya 12. Amma kafin waɗannan al'amura duka za su kama ku su tsananta maku, suna bashe ku ga majami'u da kurkuku, za a kai ku gaban sarakuna da hakimai sabili da sunana. Kuma kun sani ba mu samu wannan sosai ba, amma bari in gaya maku akwai wurare da yawa a duniya inda wani yana faruwa ma mutane. Ina nufin ana tsananta masu da kashe su saboda sun amince su Kiristoci ne. Kuma ina ƙauna aya 13, wannan ne yasa nake karanta dukan sauran shi, wannan za ya komo ya zama shaida wato dama a kanku. Haba muna zama ne a cikin lokaci mafi kyau a yanzu haka. Wannan ne yasa ya ce duba abubuwa za su yi wahala kafin in sake dawowa, dole ne ya kasance haka. Kuma ban san me yasa komai zai kasance kamar haka ba, amma ina tsammani cewa mutane da yawa ba su da hikima sosai su bauta wa Allah a lokuta masu kyau ba. Don haka za mu iya kasance da lokuta na wahalalu da yawa domin mu irin ƙarfafa waɗannan mutane da suke can waje akan iyaka. Amma za su kasance da kallon wani abin da mai yiwuwa lallai yana ce masu Allah yana nan ƙwarai kuma masoyi mu ne. Haba mana, na ce mu ne. To don haka shi yasa littafi mai tsarki ce sa'an da ya zo zai tarar da naci a cikin bangaskiya. Sa'an da ya sake zuwa yana so ya samu abubuwa guda huɗu: ikkilisiya marar datti ko aibi, mutane masu salama a tsakiyar dukan hargowa, mutanen da ba su jin tsoro, da mutanen da ba su da rashin tarbiyya sosai a cikin rayuwansu. Muna da manufar da Allah ya kadara a gabanmu, kuma muna da Ruhu mai tsarki ya taimake mu mu iya mu cika niyyarmu wanda Allah ya ba mu. Yanzu bari kawai in jefo da wannan waje. Akwai Kiristoci marasa murna da yawa. Kuma na tabbata ina da wasu a nan cikin daren nan da watakila kuma da yawa da suke kallo a talabijin. Na kasance mara murna na dogon lokaci, kuma ina mai ba da gaskiya. Kuma yanayi ne mai abu biyu, ina nufin ta yaya za ka zama mara murna idan ba jahannama za ka je ba?
Ina nufin ai wancan ya isa ya irin sa murmushi akan fuskanka, ina nufin mai yiwuwa da fatan. Amen. Na ba da gaskiya mutane ba su murna duk da yake an cece su saboda suna rayuwa domin manufar da bai dace ba. Manufar abin da suke murna domin sa shine su faranta wa kansu rai su kuma samu abin da suke so su ji daɗi game da kowane abu. A maimakon ce ma Allah gani nan ka aike ni. Gani nan ka aike ni, sa'an da Ishaya ya ce wa Allah gani nan ka aike ni, ba shi da wani masaniya akan komai game da me za a aike shi ya yi. Bai tambaya nawa za a biya shi albashi ba, bai tambaya game da lokacin yin hutu ba, bai tambaya game da tsarin yin ritaya ba, ya ce gani nan ka aike ni. Ya rattaba hannu kan kwantaragi da babu farashi a kai. Haba mana, me yasa za ka jefar da gudanar da rayuwarka da kanka da ƙoƙarin yin amfani da Allah kawai ka samu dukan abin da kake so ba? Ya batun gani nan ka aike ni a daren nan ba? Ya game da wasu daga cikin waɗancan gani nan ka aike ni? Farin cikinka zai komo da sauri. Yanzu Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 16 zuwa 18. Wannan da nufin ya iza ka ne kawai. Gama Ubangiji da kansa za ya sauko daga sama da kira mai ƙarfi, da muryar sarkin mala'iku da kahon Allah, kuma matattun da ke cikin Kiristi za su fara tashi. Hey, ka yi amfani da tunaninka mai tsarki, ka yi tunani ɗan kaɗan game da menene abin da wannan ranar zai kasance kamar. Duka mutanen da suka yi ƙoƙarin su kau da Allah za su yi mamaki a wancan ranar. Dukan kaburbura za su buɗe sai mutane su fara firewa sama. A ranar nan mu da mun rage da rai a duniya, mun wanzu tare da su matattu, za a fyauce mu zuwa cikin gizagizai, mu tarbi Ubangiji a sararin sama cikin iska. Haba mana, mu tarbi Ubangiji a sararin sama cikin iska. Hakan nan za mu zamna har abada abadin tare da Ubangiji. Wayyo daɗina! Saurara, ka juya zuwa ga mutumin da yake kusa da kai ka ce kana wucewa ta ciki ne kawai. To, aya 18. Yanzu a nan wannan ne abu mafi amfani game da wannan. Yanzu duba wannan domin wannan fa. Ku ta'aziyantar da junanku da waɗannan magana. Kun kula yadda kuke da murna sa'an da na karanta waɗancan nasosin? Ina nufi zan iya zuwa in karanta su a wani wuri, zan iya zuwa Afirka, India, a ko'ina, a kowane jiha in karanta waɗancan, kuma Kiristoci za su karɓe shi daidai kamar haka. Saboda a can ƙasa ciki da zurfi Allah ya shuka zama na har abada a zukatanmu, wancan ne abin da Littafi Mai Tsarki ya faɗa. Mun san cewa akwai fiye da wannan. Mun san cewa an halicce mu ne fiye da wannan. Kuma akwai muna ƙoƙari mu wuce ta ciki, kuma ina ƙoƙari ne in sa ka iya wuce ta ciki. Kuma kana buƙata ka taimaki juna iya wuce ta ciki. Kuma muna buƙata mu ƙarfafa juna a tsakiyar kowane abin da yake faruwa. Yanzu bari in gaya maka wani abu, maimakon kawai a zauna cikin ƙungiyoyi ana ta magana a kan al'umma. Ina nufin labarin yana da ban tsoro sosai. Sai ka kasance mai ba da gaskiya mai ƙarfi domin ka iya karanta kan maganan kawai ma. A maimakon yin wancan, sa'an da ka ji mutane suna faɗan irin wannan abin, me yasa kawai ba za ka ce, amma Ubangiji yana zuwa ba? Amma Yesu yana sake dawowa. Amen. Kuma ko da menene yadda ya kama, Allah yana da rai kuma lafiyarsa daram a wannan duniyan kuma yana iko da komai. Tsoro hanya ce wanda tana da ƙarewa, amma bangaskiya kullum yana da ci gaba. Ni na faɗi wancan.
Wancan zai kasance akan yanar gizo a ƙarƙashin Joyce Meyer ta ce. Yana da ban dariya sa'an da na duba ambato na sami nawa. To kun san me ƙarshen duniya wani sabon mafari ne gare mu. Babu abin ɓata rai a kai, ka gane na saba damuwa cewa me yasa littafi mai tsarki bai faɗi abu da yawa game da menene zai kasance kamar a can ba. Kuma ka san menene abin da na yi tunani a ƙarshe? Ga abin da littafi mai tsarki bai faɗa da yawa game da shi ba. Ya faɗa kaɗan amma za mu so mu kasance da ƙarin haske da yawa sosai, kamar zan samu aiki a ina ne zan zauna. O, ina roƙonka Allah zan zama da iko akan wani abu a can a ƙarshe? Ka san me yasa ina tsammani Allah baya gaya mana abu da yawa game da shi? Ina tsammani zai kasance da ban mamaki ne sosai. Yanzu saurara, babu kalma ko ɗaya wanda za mu gane da zai kwatanta shi. Wancan shine abin da nake tsammani. Yanzu za mu ɗan yi magana kaɗan game da wasu daga cikin waɗannan abubuwan da suna sa mu jin tsoro. Ga mu nan tafe Markus Sura 4 aya 35 ya ce a cikin ranar na sa'an da maraice ta yi ya ce masu bari mu tafi wancan ƙetare na tafkin. Yanzu sa'an da Yesu ya ce za mu je wani wuri. To za mu je wani wuri. Ko? Kuma idan ka duba Sura 5 aya 1 ya ce sai suka zauna ketaren tekun. Wancan ba shi da daɗi? Aya 35 ya ce bari mu tafi wancan ƙetare. Sura 5 aya 1 sai suka zo wancan ketaren teku. Yanzu zai yi kyau idan wannan ne kawai yake akwai. Amma akwai aya 36, 37, 38, 39. Da mai yiwuwa 40 ban sani ba. Tuli da yawa. Don haka, a cikin ranar sa'an da maraice ta yi ya ce masu bari mu tafi wancan ƙetare. Yanzu nawa daga cikinku Allah ya ce maku ta wani hanya ko salo bari mu tafi wancan ƙetare? Kun san abin da nake magana a kai yana kamar to bari mu magance wannan matsalar, bari mu cimma nasara akan wannan, bari mu yi wancan, mai yiwuwa a gare ka bari mu tsaftace gidan ne. Bari mu wanke kwanuka, bari mu wanke kaya, bari mu biya kuɗin more abubuwa. Tsaunuka abu daban ne ga mutane daban-daban. Suka rabu da taron suka ɗauke shi tare da su hakan nan cikin jirgi inda yake zaune. Akwai wasu jirage kuma suna tare da shi, don haka akwai fiye da jirgi ɗaya. Sai babban hadari kuwa na iska mai ƙarfin guguwa ya tashi, raƙuman ruwa suka bubbuga har cikin jirgin. Don haka abu na farko da mai yiwuwa zai faru da mu sa'an da mun doshi ɗayan ƙetare na wani wuri shine za mu kasance da guguwa ta iska. Menene guguwar iskan yake duka a kai? To magabci ne yake ƙoƙarin ya tsorata mu. Haba muna magana ne akan tsoro, magabci ne yake ƙoƙarin maida mu zuwa bakin kogin. Mu samu wuri mai tsaro mu faka jirgin. Yesu kuwa da kansa na daga ƙarshen baya na jirgin akan matashi yana barci. Ina nufin haba mana yana barci, Yesu yana barci kuma ina da guguwa. Wayyo! Allah ina kake? Bana ji daga gare ka, ban san menene zan yi ba, baka taimako na. Kana barci ne? Amma littafi mai tsarki ce mana baya taɓa yin barci. Yanzu Yesu yana cikin barci saboda yana cikin jiki na ɗan adam ne, amma a cikin yanayinsa bayan an tashe shi daga matattu baya bukatan wani barci. A sama ba za mu bukaci mu yi barci ba, kuma a sama abincin ba za su kasance da wani nau'in sinadarai mai kalori ba. Wancan a cikin Joyce Sura 1 aya 2 ne. Duka kuna murna game da wancan. Aya 39 sai ya tashi.
Tsaya tukuna, aya 38. Yesu kuwa da kansa na daga ƙarshen baya na jirgin, akan matashi yana barci. Bayanai da yawa. Sai suka tashe shi suka ce masa, Malam, za mu hallaka, baka kula ba ko? Baka kula ba, Allah, kana ƙaunana, ka damu da ni? Idan kana ƙaunana, me yasa kana barci? Sai farka ya tsawata wa iskar ya kuma ce wa ruwan tekun, natsu, ka yi shiru. Sai a take iskar ta kwanta, ya natsu zuwa hutu, sai ka ce ya gaji da bugawa, wurin duk ya yi tsit. Kuma na tabbata sun yi, oh, godiya ga Allah, oh, godiya ga Allah. Amma abu na farko da suka samu shine tsautawa. Don me kuka firgita haka ƙwarai? Oh. Yaya har yanzu ba ku da bangaskiya ne? Duba, zai so da sun yi ɗan barci a cikin guguwan suma. Zai so da sun ce abu kamar, To Yesu, kana yi kamar kana bacci, amma mun san cewa ka san komai da yake tafiya. To ka gama da wannan, komai zai yi aiki zama da kyau. Bari in gaya muku, sa'an da kana cikin tsakiyar wani abu, ka koyi yadda za ka faɗi wannan, wannan ba zai daɗe ba. Haba mana, wannan ba zai daɗe ba. Na kasance da wani irin ciwon ciki na sati 3. Dave ya kasance da shi na kwana 1. Amma babu, Dave da ni muna yin abu akan tsari daban-daban. Ko da yake sati 3. Kuma lallai ban ji zafi a bayanai ba, amma cikina ya ruɗe, bakina yana da ɗaci, babu abin da yake mani daɗi. Kawai babu kyau. Kuma na dinga cewa wannan ba zai daɗe ba. Mutane za su ce, ya kike? Ina kamar, to har yanzu ina da matsala, amma ba zai daɗe ba. Ka san me yasa? Saboda na koya babu abin da yana daɗewa. Haba mana, wani irin matsaloli ne ka kasance da shi a wannan lokacin a shekaran da ya wuce, wanda yanzu sun wuce? Haba mana, yanzu wani irin matsaloli ne ka kasance da shi shekaru 5 da suka wuce? Mai yiwuwa da kana na sa'an da na zo nan shekaran da ya wuce, kana zaune a na tsorace game da wani abun da yanzu an magance shi. Ka gane wani abu game da tsoro lallai shine tsoron wani abu zai faru a gaskiya yawanci ya fi faruwan abin ma. Saboda sa'an da wani abu ya faru, akwai alherin da yake zuwa daga Allah da zai magance shi, amma a yayin da kake nan kana jin tsoro cewa zai iya faruwa, babu alheri a nan. Don haka dukan abin da za ka samu shine tsanani. Muna yin daidai, kana koyon wani abu da kyau. To kullum ina cewa sabon matsayi, sabon shaiɗan. A Korintiyawa Bulus ya ce, gama ƙofa mai faɗi mai yalwar aiki tana gare ni a buɗe, magabta kuma suna da yawa. Ishaya 41 Sura 10, kada ka ji tsoro, babu abin tsoro, me yasa? Ina tare da ku. Kowa ya ce Allah yana tare da ni. Kada ka yi kallo da fargaba, saurara, za ka iya jefa kanka a cikin hatsari kawai kana duba al'amarinka da yawa. Kana magana a kansu da yawa. Kana kallon magabci, kana kallon jan teku. Kasan shekaru da suka wuce sa'an da na bar aikina da farko domin in shirya ga aikin bishara, wancan kawai kamar wani hoto ne a cikin kaina. Ina nufin na yi wasu tsatsauran abubuwa. Lallai kamar idan da ba Allah ba ne, da lallai ya zama shirme. Don haka, kowane wata ba mu da isasshen kuɗi kuma muna buƙatar al'ajibi daga Allah. Har yanzu ina tunawa cewa muna kasawa da dala 40 na biyan kuɗin moran abubuwa namu, kuma kowane wata Allah yana ba mu al'ajibi. Amma kowane wata ina bi ta cikin tsoro na mai sa ranzana, menene zai faru da me da me da me. Na so Dave ya fito waje da mu tare da ne, kuma ba zai yi shi ba. Nawa daga cikin ku kuka sani cewa sa'an da ka damu kuma ka ɓata rai ba ka iya jimre ba idan wani yana nan kawai da salama kuma yana dariya yana jin daɗi yana nan kamar sai ni ne nake yin komai a nan? Kuma zan ce wa Dave, me yasa za ka yi wani abu ba?
Sai ya yi kamar, me kike so in yi? Kuma na tuna zan fito da takardun kuɗi, sai in ciro dukan abubuwan da za a biya kuɗinsu, in yi ta lissafta kuɗin akai akai in gan ko mai yiwuwa na yi kuskure ko kuma zan samu wani kuɗi a wani wuri. Sai kawai in sa kaina jin haushi. Me yasa? Saboda ina duban kewaye na duka. Akwai wanda ya sa abin da nake magana akai? Dave ya ce muna ba da zakka, muna bayarwa. Kin bar aikinki saboda kin ba da gaskiya cewa wannan ne abin da Allah ya gaya maki ki yi. Yana biya mana bukatun mu kowane wata. Yanzu me yasa ba za ki zo nan kawai ki kalli talabijin tare da ni da yaran ba? Oh, babu, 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 babu. Wani ya kamata ya zama mai ɗaukan haki. Haba mana, kun gane ko ba ku gane ba? Wani ya kamata ya zama mai ɗaukan haki. To ba zan iya warware shi ba. Kana ji kamar ina zama cikin gidanka ko baka ji? Kada ka yi kallo cikin fargaba ka damu, gama ni ne Allahnka, zan ƙarfafa ka, in taurara ka ga wahala, zan taimake ka, zan riƙe ka da hannun daman adalci na mai nasara. Zan tsallaka zuwa aya 15, ina ƙaunan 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 wannan. Gashi kuwa zan maishe ka sabon masusuka mai kaifi mai haƙora. Za ka fefeɗe duwatsu ka bubbuga su su komo ƙanƙanana, za ka mai da tuddai kuma kamar ƙaiƙai. A wani zance Allah ya ce ko da a cikin tsakiyar wannan guguwan ina da shiri, kuma za ka ƙarasa a ɗayan wancan gefen, kuma a yayin da kake can waje idan za ka kasance cikin imani, zan maishe ka zuwa sabon abin aiki mai kaifi da haƙora mai ci sosai. Haba muna, bare in faɗi wani abu, ba za ka so shi ba, amma abin da kake bi ta ciki a yanzu haka zai zamo mai kyau a gare ka. Zai juya ya zamo mai kyau a gare ka idan baka fasa bin Allah ba, kana girma cikin ruhaniya, kuma yana da zafi sosai, amma zai zama ya cancance shi. Haba mana, bare in yi wani lura. Nawa suka yi kusa da Allah a cikin damuwansu fiye da yadda suka yi a sa'an da kake cikin lokacinka na jin daɗi? Don haka ya ba da ma'ana. Yanzu bana ina zaton zan iya karanta Habakuk Sura 3. Gama ko itacen baure bai yi fure ba, ba kwa ‘ya'ya a cikin ƙuringar anab ba, ko da zaitun bai ba da amfanin ba, kuma gona bai ba da abinci ba, ko da tumaki ba su raba banya a garkinsu ba, ba a iske kuma shanu a ɗangwalinsu ba, duk da haka zan yi murna. Bari in sa shi kamar haka. Ko da yake na rasa aiki na, ɗana ya sake yin faɗa a makaranta kuma yanzu likita yana so in yi gwaji na hanjin cikina. Amma Allah, dukan abin nan da za ka sha kafin ka yi wannan gwajin.
Yak, yak.
Duk da haka zan yi murna. Duk da haka zan yi murna cikin Allah mai cetona mai nasara. Yanzu ga abin nan, kuma ina zato ina bukatan jefo wannan zuwa can waje. Da zaran ba mu yin gunaguni, da zaran za mu ƙara girma cikin ruhaniya. Haba muna, wancan ya cancanci zuwanka nan. Saboda ga abin, idan za mu iya gaya ma wani daban, kuma idan kawai za su ji tausayinmu, to sai kawai mu ji kamar na zama abin ban tausayi sosai. Amma abin da muka yi shine mun sauƙaƙe abu da Allah yana ƙoƙarin ya yi amfani da shi ya canza mu daga can ciki. Amma idan ina fuskantar wani abu kuma na rufe bakina, zan kasance da wani irin ƙwayar cuta ko wani abu, sai in gaya wa Dave yadda nake jin zafi, sai na kamar ini ma na kasance da wancan.
Na kwana 3 satin da ya wuce. To me yasa baka gaya mani ba? Ya ce to ba za ki iya taimake ni ba. Yanzu bana tsammanin cewa wannan ne hanyar da ya dace a yi zumunta ba, amma ɓatu ne na gaskiya. Haba mana, ɓatu ne na gaskiya wanda bari in sake faɗan wannan saboda lalle ba ni da wancan a cikin rubutuna, ina tsammani wancan abin na Allah ne. Da zaran ba mu yin gunaguni, da zaran za mu girma.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.